Masu kallo da sauraron mu, barkanmu da sake kasancewa cikin sabon shirinmu na daren Juma'a daga nan gidan rediyo da talabijin na Mahasa kan mita 92.3 a zangon FM da kuma mita 170 kan decoder StarTimes, wanda a makon da ya gabata kun ji yadda muka kasance da Sheikh Abubakar Umar Kandahar, babban limamin masallacin Juma'a na Kandahar da ke unguwar Rijiyar Lemo a nan jihar Kano. A wannan makon za mu ci gaba da kasancewa da malam a cikin shirin na daren Juma'a, wanda za mu kwashe tsawon rabin sa'a a cikin shirin tare da ni Safiya Haruna Kutama. Kada mu kallawa, barka da shigowa cikin shirin daren Juma'a.
Barka da yau.
Masha Allah. Malam, a makon da ya gabata mun tattauna batu akan falalar watan azumin Ramadan da kuma yadda ya kamata a ce mutane sun ɗauki niyya ta yin shi kansa azumin Ramadan ɗin. A wannan makon mun zo da batu akan kyawawan halaye wanda ya kamata a ce musulmi ya ɗabi'antu da su a cikin wannan wata. Waɗannan halaye ne waɗanda musulmi ya kamata ya ɗabi'antu da su, ya zama sun zama masa jiki a wannan wata domin neman lada da kuma amincewa ta Ubangiji Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyina wa habibina wa qudwatina Muhammad bin Abdullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran mazidan ma ta'aqaba al-qudu wal asal. Masu kallonmu da saurare a wannan tasha mai albarka, ina yi mana sallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da wannan lokaci. Kamar yadda ya gabata, abin da ya shafi darasi ko darussa akan abin da ya shafi wannan wata mai albarka, watan Ramadan, da alkhairan da suke cikinsa, babu shakka magana ce mai tsawo da faɗi ƙwarai da gaske. Musulmi ana son kafin ya ɗauki watan azumi ko ya fara azumi, akwai waɗansu sifofi da halaye da tun kafin zuwan watan azumi dama haramun ne ya aikata su. Da azumi ya zo kuma sai haramcin ya ƙaru. Ma'ana dama a asali waɗannan abubuwa can kafin zuwan azumi haramun ne musulmi ya aikata su, kamar ƙarya, yaudara, ha'inci, algus, annamimanci, yi da mutane, zamba cikin aminci, sama da faɗi. Duk waɗannan abubuwan kafin musulunci dama yin su, kafin zuwan Azumi dama yin su haramun ne.
azumi.
Da azumi ya zo sai haramcin ya ƙaru. Ma'ana idan da mutum zai yi a rubuta masa zunubi 10, yanzu idan ya yi ɗaya daga wannan a cikin azumi, zunubin sai ya zama 100. Ma'ana sai a ninka, kamar yadda ayyukan lada kafin azumi dama suna nan. Ai akwai azumin nafila, akwai sallah ta farilla, akwai ta nafila, akwai ƙiyamun laili, duk akwai su. To da azumi ya zo sai ladan su ya ninku, saboda ya ƙaru, saboda falalar da darajar watan da ranan da lokacin. Sai ya zama wata garaɓasa ce, ma'ana kamar wata bonanza ce, ko kuma ka ce wata kasuwa ce wacce Ubangiji ya buɗa tsakaninsa da bayinsa. Kamar yadda a duniya 'yan adam ai za ka ga 'yan kasuwa, za a ce an je baje koli. Baje koli ana sa ran abin da za ka siya a 15,000 a waje, ka siye shi a 12 ko 13 a wurin baje koli, ka samu sauƙi.
Sosai.
To sai ya zama shi kuma baje kolin Ubangiji, duk wani abu da ya ce a yi ya halatta can kafin azumi, in ka yi shi azumi ladan yana ninkuwa. Haka duk wani abin asha, akwai munanan abubuwa da mai azumi, wani mai azumi yana ɗauka kawai azumi idan ya yi sahur, cewa kuma bai sake cin abinci ko shan ruwa da rana ba sai da magariba ta yi azumi. A azuminka da saura a nan. Ana buƙatar yadda ka kame ga barin ci da sha, to kuma bakinka ya kame ga barin ƙarya ko faɗan ƙarya ko shaidar ƙarya ko annamimanci ko algus. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce cikin hadisi kudusi, duk wanda wato azuminsa yake azumi bai ban magana zurba, bai bar ƙarya ba, bai bar yaudara ba, bai bar shaidar ƙarya ba, cewa ba a buƙatar ma ya kama bakinsa. Domin zai wasu suna ɗauka cewa karya azumi na sai in na sha ruwa ko na ci abinci da rana da gangan za a ce na karya azumi. To kana iya karya azumin ka, wani zaka ga bakinsa ya saba da ashar.
Sosai.
Koyaushe ashar zai yi. In zai magana ko alheri zai faɗa, sai ya fara ashar ya alherin.
Sai faɗi alherin kowace irin magana zai shi bakinsa ma ya saba da haka, ba linzami, ba ƙaidi a sharɗin ta.
Ba linzami.
To kaga irin wannan ya kamata ya kiyaye yana wa azuminsa illa da tasgaran da zai iya rasa ladan, cewa kawai rabansa ya zama yunwa da ishirwar da ya ji lada babu.
Sosai.
Kaga ku ashe azumi bai zama azumi ya yiwu kenan ba. Saboda mi? Ka kame baki ga barin ci da sha, amma baka kama baki ga barin maganganun banza ba. Wani maganar batsa a bakinsa ta ya saba, wani ya saba da ƙarya, wani ya saba da wani rayuwarsa ma gaba ɗaya in ya zo ko rumfar kasuwarsa ko inda yake sai ya yi da wani, ko sai ya yi ƙarya, ko sai ya zagi wani, ko sai ya ci mutuncin wani.
Sai ya yi da wani. Subhanallah.
To kaga wannan azuminsa ya yi wa azuminsa miki, ya yi masa tasgaro, ya yi masa illa da kansa. Yadda ka kame gabarin ci da sha, ya zama bakinka a wannan lokaci ko ka yi zikiri, ko ka yi salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko ka yi karatun Alkur'ani, ko ka je wurin da ake tafsiri, ko ka kwanta ka yi bacci, baccinka akwai lada. Baccin mai azumi idan ya kwanta, bari in yi bacci don in rage wa kaina wahalar da nake ji, wannan baccin sai a rubuta maka lada. Saboda mi? Saboda ka yi bacci ne kana cikin ɗa'ar Allah. Ka yi bacci ne saboda ɗa'ar Allah, ba ca kai bari in kwanta bacci in an jima zan tashi, wato idan aka sha ruwa in tafi mashaya ba, sai baccin ya zama na laifi a nan.
Gaskiya.
Wannan shi ne abin da ya kamata.
To malam, mu ɗauki batun ciyarwa a watan azumin Ramadan. Ya falalarta take?
Babu shakka ciyarwa a watan azumin Ramadan, Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana cewa wa ta'awanu alal birri wat taqwa. Ya umarci bayinsa musulmi muminai ga baki ɗaya ku yi taimakekeniya akan dukkan ayyukan da yake na nagarta ne, na takawa, wanda zai sa bawa ya samu lada. Dukkan wani aikin alkhairi, ciyarwa a cikin watan Ramadan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce man fattara sa'iman kana lahu mithla ajrihi ghaira annahu la yanqusu min ajri sa'imi shay'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wani hadisi Imamu Ahmad ne da Tirmizi suka rawaito shi da Ibnu Majah da Ibnu Hibban. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yanda ya ce duk wanda ya ciyar da mai azumi, ma'ana lokacin shan ruwa ya yi, ko ya ba mai azumi abin da in ya kai azuminsa ya sha ruwa, yana da lada kamar ladan da za a rubuta mai azumin ba tare da an ɗauki wani abu cikin ladan mai azumin da aka ciyar aka bashi ba. Ma'ana misali yanzu kai a matsayinka na musulmi, azumi wajibi ne a kanka, sai kai azumi sai aka rubuta maka ladan azumi 100 misali, sai kuma ka ciyar da wani. Wannan da ka ciyar shi ma a matsayinsa da ya azumi misali a ce yana da lada 100, ciyarwar da kai masa sai a ɗauki wani lada 100 kuma a baka na ciyarwar da kai masa, ba kuma cikin ɗarinsa aka ɗauka ba, ba nasa aka ɗauka aka baka ba. A'a, falala ce ta Allah ya baka lada saboda ka ciyar da wato mai azumi. Don haka ciyar da mai azumi, zaka ga ƙasashe musamman ƙasashen Laraba na musulmi da suka san wannan falalar, zaka ga ciyarwa ce ake yin ta ba sai mai hali ba, ba sai tala, kowa gwargwadon ikonsa, kowa ƙoƙari yake ya ga wannan lokaci mutum nawa ya bai wani abin da zai iya saya, dabino zai iya saya ya tsaya bakin titi ko hanyar masallaci, mutane suka zo shigewa lokacin shan ruwa na ba su ƙwaya uku uku.
Sosai.
Ya san idan ya baiwa mutum 10 ƙwaya uku uku, lada 100 100 sau 10, lada nawa kenan?
Lada 1000.
Lada 1000, gwargwadon adadin. Wani kuma ruwa zai sayo ya tsaya a bakin titi ko a bakin kasuwa ko kan kwalta yana baiwa mutane, duk wanda a lokaci ya yi sha wannan ruwan sai a bashi shi ma lada. Za ka ga mu a nan wasu suna fahimtar wato ciyarwa sai mai hali. Mai hali ne wanda zai je da wano ya sai buhunhunan gero da masara da mi ya zo ya raba a unguwa, shi ya kamata ya ciyar.
Ya zo ya ta rabawa.
Ko kuma a zo a yi wani ƙosai kullum a ce a ciyar da mutum 500, 1000. A'a, kai kanka a matsayinka na musulmi kada ka yadda ka yi asarar wannan bigire, kada ka yadda ka yi asarar wannan lada. Ta yi lokacin da za a sha ruwa kana da kuɗin da za ka sayi Jakar fiya wata ko ta ruwan sanyi, jaka ɗaya ko biyu ko uku, inda za ka raba ƙofar masallaci ne ko bakin kasuwa ko matattarar jama'a, ana da kuɗin da za ka yi wannan, kar ka saki ka yi wannan asara, ka je ka yi. A'a, wani yana da 500 ɗin da zai iya sayan dabino na 200 ko 300 ko 500 ɗin ya raba, kar ka sake ka je ka yi. Amma mu yawanci a society malam Bahaushe, abin da muke ɗauka ciyarwa ta mutum ce mai hali, wanda bai da hali shi sai dai ya tara hannu a bashi, sai dai ya je can ya karɓa, ya je can ya karɓa. Bai san ba laifi ba ne don baka da hali a baka ka karɓa, ba a ce laifi ba ne ko ba a ce ka yi laifi ba. Amma ka tuna akwai wata asara da kila za ka yi wa kanka da kanka baka sani ba ko ka sani cewa wannan damar kai kanka kana da damar ka shigo da ruwa ne ko dabino ko wani abu ne ko wani mai koko ne ko wata mai koko ce a bakin titi ko mai kosai, ga ₦1000 ga shi nan, raba almajiran nan, lokacin abin nan yayi, lokacin shan ruwa, buɗe baki yayi. A nan za ka samu lada gwargwadon adadin mutanen da abin Ko lokacin sahur, duk lokuta ne za ka ga cewa musamman in ka je gari irin su Makka da Madina, za ka ga idan wannan watan azumi ya yi, tun daga magaruba musamman a Madina har asuba akwai masu ba da abinci na kyauta, kowa kuma abinci lafiyayye mai kyau, kowa abin da zai iya.
sahur malam.
Masu hali ma motoci suke saya, wato su ware wani wuri a yi kicin na musamman, su ɗauki ma'aikata gwargwadon abin da wani ya ɗauki mutum 20, wani 50, wani 100, a dinga dafa abinci da za a raba ko a unguwa ko a bakin titi.
A zuba a take away.
A zuba a take away, a je a yi ta bewa mutane, kuma abinci mai kyau, ba wai abinci ne wanda za ka ce wato garau garau ba ko kuma abinci na larura. A saboda mi? Saboda ladan yake kwaɗayi.
Sosai.
Wannan watan wata ne na lada, wata ne na shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa duk wanda ya riski watan azumin Ramadan har azumin ya fita bai yi abin da Allah zai gafarta masa ba, ya yi asara.
Subhanallah.
Kaga ashe hanyoyin kuma suna da yawa.
Sosai.
Ba iya ka yi azumin ba, bayan ka yi azumin ga hanyoyi na ciyarwa ɗinnan. Ciyarwa ɗinnan ba sai lalle a ce sai wane banda wane ba. Idan aka zo shiga aljanna ranar tashin alkiyama, duk duniya in kowa ya shiga aljanna, in baka shiga ba ai ba a shiga ba.
Gaskiya dai sosai.
Sai ka shiga sannan aka shiga.
Sosai.
Ashe ku ita hanyoyin samun wato alkhairi da lada da aljanna suna da yawa. Shi yasa kowa sai aka buɗa masa gwargwadon yadda zai iya. Amma za ka ga da yawa daga cikinmu, musamman a society malam Bahaushe, kullum in mutum ba shi da shi jira yake shi kawai a zo a bashi. Shi bai tunanin wace gudunmawa zai bayar. Shi ma yana da wurin da zai bayar, yana da yadda zai ya sayi dabino ya raba, yana da yadda zai ya sayi ruwa ya raba, yana da yadda zai ya taimaki wani ya ci abinci, yana da yadda zai a dafa abinci a gidansa. Misali gidansa shi da iyalinsa su 10 ne ko su 20, a yi abincin mutum 30, 40, bayan sun ci a ɗauka a baiwa mabukata lokacin shan ruwa. A nan abincin da za ka ci bayan wato naka da iyali, kuma akwai wasu an ƙara ta yadda fita za a yi da shi ko zuwa za su yi su karɓa, sun shigo ciki su ma, nan ka samu lada. Domin me kake nema? Gafarar Ubangiji kake nema. Gafara kuma da aljanna, baka san me za ka yi Allah ya baka ba. Ta wani ɗan aiki ne ɗan ƙarami kana rena shi, sai ya zame maka dalilin shiga aljanna. Kuma yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake ba da labarin wani mutum ya zo shige akan titi, sai ga reshen wata bishiya, don mutumin da zai wuce bai sani ba sai da reshen hularsa ta faɗi ko ya dungure kansa. Ya ce kai, bishiyar nan tana reshen nan yana cutar da mutane. Ya ɗauko gatari ya sare shi yadda ake wuciya. Wanne ya zama dalilin, manzon Allah ya ce dalilin da ya sa Allah ya bashi aljanna kenan. Wata mata tana tafiya, matan nan karuwa ce, kilake ce, ishirwa ta dame ta, ta rasa yadda za ta yi, ta zo wuciya ta wata rijiya, ta ga rijiyar nan wato ga ruwa ga ishirwa.
Ta shiga ta sha ruwan, ta fito ta ga kare yana lasar wato taɓan
Da ta taɓo.
Taɓan wannan ruwa, saboda ba yadda zai ba ruwa a wurin, ishirwa ta dame shi. Ta ce wannan abin da ya dame ni shi da ta shiga cikin rijiyar da takalminta sau ciki, ta ciko, ta cizo a bakinta, ta fito ta shayar da karen. Sakamakon wannan Allah ya gafarta mata ya bata aljanna.
Masha Allah.
Shi kaga aikin da mutum zai shiga aljanna ba lalle ba ne, bai sani ba lalle babba ne ko ƙarami ba.
Sosai.
Na'am.
Gaskiya. Masu kallo da sauraron mu, kada dai ku sha'afa, kuna tare da shirin daren Juma'a tare da ni Safiyanu Haruna Kutama da kuma Malam Abubakar Umar Kandahar, babban limamin masallacin Juma'a na Kandahar da ke unguwar Rijiyar Lemo a nan jihar Kano, wanda kun da muka ɗauko batu akan wato ciyarwa da kuma a watan azumin Ramadana wanda muke tunkararsa a daidai wannan lokaci. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya, da fatan za a dakace mu.
So a nemi likitocin fata, kar a tsaya ana magani a gida ko shafe-shafe a gida.
To masu kallo da sauraro, a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na lafiya ta cikin shirin Ina Kwana.
To barkamu da dawowa cikin shirin daren Juma'a daga nan gidan rediyo da talabijin na Masa a kan mita 92.3 zangon FM da kuma mita 170 kan decoder Star Time. Haka zalika za ku iya bibiyar mu a shafin www.mahasatvr.ng domin kallon shirin na daren Juma'a da ma sauran shirye-shiryen namu daga nan gidan rediyo da talabijin na Masa. Inda a cikin shirin na daren Juma'a muke tattaunawa da Malam Abubakar Kandahar, babban limamin masallacin Juma'a na Kandahar da ke unguwar Rijiyar Lemo a nan jihar Kano. Safiyanu Haruna Kutama nake jan akalar shirin. Malam, a daidai wannan lokaci mun dawo cikin shirin na daren Juma'a. Za mu ɗauki batu akan azumi na ƙananan yara. Akwai wata hanya da ya kamata a ringa koya wa yara azumi tun suna ƙanana, ko kuma za a iya koya masa azumi, ko kuma a ce wajibi sai sun yi?
To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Babu shakka malamai sun yi magana akan azumi ko a saba wa yara ƙanana yin azumi, ya danganta da shekarunsu su fara azumin nan.
Na'am.
Malamai ma sai suka kasa shi guda biyu, cewa akwai yaron misali da za a iya cewa a yi sahur da shi zuwa 12 rana, sai a ba shi dama ya ci abinci, a ce ai ya yi rabin azumi, ya yi ƙoƙari, in ba zai iya kaiwa ba.
Na'am.
Saboda akwai wanda kuma zai iya ɗauka ya kai, domin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa ku koya wa 'ya'yanku yin sallah tun suna shekara 7.
Sallallahu alaihi wasallam.
Idan suka kai shekara 10 ma suka ƙi sallah sun yi laifin duka, ku dake su. Ashe yaro tun yana ƙarami za a koya masa ibada, cewa idan zai iya yin azumin to a ɗauka tare da shi ya kai, ko da ba kullum ba. In kuma wanda zai yi rabi ne ko kwata ko wani abu, a nuna masa, domin idan aka ƙyale yaro ba a nuna masa yin azumi ba, tare da cewa azumi wani abu ne wanda a cikinsa akwai wahala, musamman yunwa da ishirwa da suke ciki da tsananin zafin rana. Idan aka ƙyale yaro ce a gidansu ba a taɓa gwada masa ya azumi ba har sai ranar da ya balaga ya kai shekara 14 ko 15 ko sama, idan aka ce zo ya azumi, to sannan fa rigima za a yi da shi.
Sosai.
Na farko bai saba da wannan ba, kuma ba a tarbiyyatar da shi akan wannan ba, sannan kuma yanzu a zo a ce wannan wahala. Amma tun yana ƙarami an kwaɗaitar da shi, ya saba, ana iya nuna masa, kamar sahabbai ma yadda suke cewa wasu daga cikin sahabbai sukan sa 'ya'yansu azumi, azumin da kusan har ma idan suka ga magariba ko lokaci ya doso ko da asar, za su ɗauko abin wasa Kamar ka ce 'yar tsana ko wasu abubuwa su shagaltar da yaran da wasa don har su kai azumin. Ka su yi tunanin cewa su ci abinci ko su karya azumi. Duk wannan hanya ce ta tarbiyyar wato yaro ya yi azumi. Ana iya ɗora yara su yi azumi ta hanyar ko su yi rabin azumi gwargwadon iyawarsu da ƙarfin shekarunsu, ta hanyar da za a ɗora masa ya azumin gabaki ɗaya, ta yadda idan ya girma ya balaga dama ya riga ya saba da wannan ibada.
Sosai.
Ba wai daga baya za a ce a ɗora shi a tursasa shi ba. Don haka wannan yana da kyau, malamai sun doguwar magana akan wannan da kuma yadda sahabbai ma suke koyar da 'ya'yansu yin wannan azumi kamar yadda wato ya gabata.
Na'am, to malam, wane kira za a yi ga su kansu iyaye domin ganin sun ɗabi'antu da koya wa yaransu azumin, duba ga yanzu za ka ga wani ma yana babba, ko kuma akwai wacce na taɓa gani malam, tana budurwa har ta je gidan miji ba ta azumi, sai ma ta ɗauki azumin sai ta kasa kaiwa, sai ake ganin kamar ko tun tana yarinya ne ba a saba mata da wannan ba har ta girma. Wani kira za a yi ga iyaye?
Wannan shine illar dama har kullum da abin da kaga musulunci ya umarni da shi ko ya kwaɗaitar ko ya ɗora al'umma a kansa ko ya ɗora hannun al'umma a kansa, akwai alkhairi a cikinsa. Barinsa za ka ga akwai illa, akwai sharri. Babu shakka rashin tarbiyyantarwa ɗin da rashin nuna mahimmancin azumin ga ɗa namiji ko ya mace a wajen iyaye ko masu kula da tarbiyya, wannan shi yake kawo a sami irin waɗancan, wato a ce bara gurbin 'ya'ya ko bara gurbin marasa azumi, wanda za ka ga cewa ya taso a gidansu ba a kwaɗaitar da shi ba lokacin da ake tarbiyyarsa, lokacin da ya taso. Shi yasa ake cewa yaro ya taso a kai shi makaranta, makarantar nan a kai shi inda zai karatu ya samu fa'idar da zai a rayuwarsa duniya, fa'idar da zai abin da ya shafi addininsa. Idan aka watsar da wannan, babu shakka su iyayen su ma abin tambaya ne, don Allah zai tambaye su. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'ayyati. Kowa mai kiwo ne, kuma kiwon da Allah ya baka Allah zai tambaye ka akai. Allah zai tambayi waɗannan iyaye wanda suka watsar da 'ya'yansu ba ruwansu da su umarce su azumi ko sallah har sai da suka kai shekarun balaga suka zo suka ƙi yin azumin, to zai zama suna da kamashi su ma na zunubin da suka ɗauka don su suka ɗora su a wannan mummunar tarbiyyar.
Na'am. To malam, a ƙarshen shirin na ga lokaci yana hararen mu. Wane kira ake ga al'umma don ganin sun ɗabi'antu da kyakkyawan halaye da ɗabi'u a cikin wannan wata na Ramadan domin ganin sun rabauta kuma sun samu 'yantuwa?
To kiranmu ga al'ummar musulmi har kullum, duk wanda Allah ya raya shi da rai da lafiya ya nuna masa wannan wata mai albarka, ya sani dama ce Allah ya bashi ya tuna azumin bara. Kila zai iya tuna akwai su wane su wane ko 'yan uwansa ko 'yan unguwarsu ko 'yan garinsu, kila bara an yi azumin nan da su, bana kuma kafin azumin Allah ya karɓe su. Shi kuma Allah ya raya shi ya kashi wannan lokaci, ba shi da tabbas shin wannan azumin ma in ya kai zai kai ƙarshensa ko kuma ba zai kai ƙarshe ba, zai mutu, ko in ya gama shi zai ga na gaba. A shi sai ga wata dama ce, kada ya saki, ya tsaya ya jajirce, ya zage, ya yi ibada. Idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda Allah ya gafarta masa gaba da baya kuma shi ba mai laifuka ba ne, idan azumi ya zo yakan tsaya ya dage ya yi ibada ba dare ba rana, ya yi azumi, ya yi ƙiyamun laili, ya yi tahajjudi, ya yi itikafi, ina kuma mu gare mu wanda ba mu san makomar mu ba?
Gaskiya sosai.
Mu ya kamata ashe mutum kada yi wa kansa asara. Idan azumin nan ya zo ka ce ka yi sakaci ko ka yi me kaza kaza, ba ka da tabbas za ka rayu baɗi ka kai ka ga wannan. Ashe dama ce Allah ya baka. Kuma Allah ya ce wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun. Ana ake son masu gasa su yi gasa, ana Allah yake son bayi su yi gasa. Ya zan yi in na ibada, ya zan yi in na nagarta, ya zan yi in na kyautata tsakanina da Allah. Abinda Allah yake so kenan a irin wannan lokaci.
Na'am. To malam, muna godiya, a sallama da masu sauraro kafin Allah ya kai mu wani lokaci.
To assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To duka duka nan shirin na daren Juma'a wannan mako mahiya da sa'aya, da fatan an ji daɗin kasancewa da Sheikh Abubakar Umar Kandahar, babban limamin masallacin Juma'a da Kandahar da ke unguwar Rijiyar Lemo a nan jihar Kano, a cikin shirin na daren Juma'a. Duba ga mun kasance da shi tsawon mako 2 muna tattaunawa akan falalar watan azumin Ramadan. Safiyanu Haruna Kutama da na gabatar da shirin na daren Juma'a a madadin hukumar gudanarwa ta Mahasa Rediyo nake cewa mu huta lafiya, bi salam.